Hadisin da muka karanta na uku na Anas dan Malik, Abu Maslama ya tambaye shi, yace da shi, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam kam yana sallah da takalmi? Duk muna magana akan suturcewa ne a cikin sallah. To ai takalmi ma yana daga cikin sutura, da shi ake rufe kafa. To shin wannan suturar in ka zo sallah cirewa ake yi ko kuma ana yin sallah da shi? Shine shi yasa aka kawo shi a wannan babin. Shine ya tambaye shi cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da takalminsa? Sai ya ce masa na'am, ƙwarai yana sallah da takalminsa. An ji waɗannan hadisai guda uku? To ga fa'idojin da zamu koya a cikin su na fiqh. Abu na farko, hadisin nan na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mutum yayi sallah ya bar samansa a buɗe. Yana nuna mana ashe sallah tana da muhimmancin da ana so a yi mata shiga na musamman, a yi mata ado na musamman, a yi mata shiri na suturce jiki, shiri mai kyau. Wannan ya dace da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ya ku ƴaƴan Adamu, idan za ku yi sallah to ku riƙi adonku a duk inda za ku yi sallah, ma'ana inda kulli sala. Idan za ka yi sallah ana so ka yi wa sallah shiri. Haka aka gani daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka aka gani daga sahabbai, haka aka gani daga manya-manyan malamai. Idan za a je masallaci sai a yi ado. Idan za a je sallah sai a ƙure a daka. Ba fa sallar idi ba, irin yadda kake ɗaukan sallar idi da muhimmanci, haka duk suka ɗauki sallar farilla guda biyar ɗin a kullum da muhimmanci. Akwai daga cikin magabata da kowace sallah sai sun mata wanka, sun yi ado kafin aji. Akwai daga cikin magabata waɗanda suke da wadatan da kowace sallah sai sun canza kaya. Al-Imamu Malik abin da aka rawaito daga gare shi kenan. Shi yasa ya rasu ya bar rawani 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 kawai ya kai guda 360 yawan adadin kwanakin shekara. Kaga banda rigar fa, banda kaya, banda kayan ciki, banda takalma, rawani kawai ya bar guda 360. Sai zamana kowace sallah in zai yi sai ya mata shiri, yayi aswaki, yayi wanka, yayi ado, sai ya je. In ya gama sallah sai zai kwabe. Dama wa Allah aka yi wannan ado. To sahabbai suna ba wa sallah muhimmanci, suna ba wa sallah muhimmanci ƙwarai da gaske. An fahimta ko? To wannan kuma in mutum ya yi shi saboda Allah da kyakkyawan niyya, lallai zai samu lada mai yawa. Don Allah yana so idan zaka gana da shi, ka ji a ranka cewa zaka gana da shi ne, sai ka ba wa ganawar muhimmanci. Wannan shi yake nuna cewa bai dace ba mutum ya zo sallah kaga ya ɗauki sallah kamar wanda zai je kwashe shara, kamar wanda zai fita waje je shan iska. Ka yi wa sallah shiga wanda akwai alamar girmama Ubangiji, akwai alamar girmama abun. So da ɗan adam an san shi duk abin da ya girmama in ya zo zuwa za ga ya shirya. To in aka ga cewa in musulmi za su je sallah ba sa shiri, sallah ba ta da muhimmanci kenan a wurinsu. To yana da kyau musulmi su yi shiri mai kyau idan za su je masallaci. Wannan shine ma'anar khudu zinatakum inda kulli masjid, shine ma'anar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mutum yayi sallah ba komai a sama. Sannan wannan hadisi yana nuna cewa ana so idan mutum zai yi sallah kar mutum ya yi sallah da abu ɗaya. In dai kana da hali, kar ka ɗauki riga doguwar jallabiya kawai ka sa ka yi sallah, kaya ɗaya kenan. Ya ce la yusalli ahadukum fi thawbil wahid, kar mutum ya yi sallah da tufa ɗaya. Kana da biyu, kana da uku, kana da huɗu, duka sa su. Idan a al'adar ku cikan ado shine ka sa kaya guda biyar. Wando ai biyu ake sawa ko ɗaya a cikin wanda waya ɗaya kuma a sama. Riga kuma ana sa uku, a sa ɗaya a cikin wanda waya, a sa ƴar ciki, sannan a sa babban riga. Kaga kaya biyar kenan, banda hula, banda rawani kuma. An fahimta? To duk abinda a al'adar ku ado ne, to Allah yana so ya ganka a haka. Shine ma'anar khudhu zinatakum, ku riƙe adonku in za ku zo sallah. Kuma inda kulli masjid, kowace sallah tana da wannan buƙatar cewa ka nuna mata muhimmanci, amma gwargwadon abin da Allah ya hore maka.
Don haka wanda ya sallah, idan aka zo sallah, ɗaya daga cikin abin da ake grading mutane wajen ladarsu shine yawan adonka a sallah. Ina fata ana fahimta, gwargwadon samunka. Wanda bai da shi, Allah zai bashi lada akan inda yana da shi zai yi sama da haka. Amma yaya kurewar gwargwadon abin da kake da shi, wanda kuma yake da shi amma ya fito sallah wani iri haka, to haka za a bashi lada sallar wata iri shi ma. An fahimta ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, na Aisha tace yana da wani kayan adonsa, wata jubba wanda take da aiki a nan, wanda a cikin aikinta ma hadda alharir, zaren zinariya, aka yi mata ado a bakin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sawa idan zai zo huɗu ba sallar juma'a. Kaga duk bawa muhimmanci, duk ba da sallah, duk bawa sallah muhimmanci. Sannan kuma fa'ida ta gaba ita ce, idan fa mutum ya yi sallah da tufafi ɗayan, sallar ta yi. Na fata an fahimta. E, ba wai sallar ba ta yi ba ne, saboda hadisin Jabir. Ya ce idan baka da shi ka ɗaura, sai ya zama kayi tawul da shi kawai. Shi kenan ya nuna sallar ta yi ne. Don haka idan mutum bai da tufafi sai ya ɗaura ƙwaya ɗaya sai ya sallah da shi, shi kenan sallarsa ta yi. Sannan waɗannan hadisai suna nuna mana cewa, musamman hadisin Jabir, yana nuna mana yadda wato tsarin musulunci yake akan yadda za ka rayu a kowane yanayi. Yanzu Jabir ya fito kaya ɗaya yake da shi. Ka dubi matsayin Jabir ɗin nan. Amma kaya ɗaya, ina ce kaya ɗaya, ba fa riga ba, ba jallabiya ba, ba wando ba, mayafi. Ya ce kuma kana sau tufafi ne ɗaya, shi kenan abin da nake da shi ya Rasulallah. Wannan mutum in an haɗa mu gaba ɗaya a cikin masallacin nan duka mu a dunkule mu, ba mu kai darajarsa ba shi kaɗai. Amma bai da rigar da zai sa, bai da wandon da zai sa. In zai zo sallah zai zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kaya ɗaya, mayafi kaɗai yake zuwa. Inda yana da wanda ya fi wannan, wallahi ba zai zo da kaya ɗaya ba. Kuma wannan kaya ɗayan shi ya sa jiya, shi ya sa yau, gobe ma shi zai sa. Kuma shi ba abin da ya dame shi, yana ji cewa alhamdulillah, ya gode wa Allah. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi haka, kuma haka ya bar shi ya tafi. Shi ma baya da sama da irin hakan ne, inda yana da wadatar da zai bashi wani kafin ya tafi ana. Ina so wai wannan ka lura da yanayin rayuwar zamanin sahabbai, da yadda aka yi haƙuri akan wannan duniyar. Godiyarmu ga Allah ta kasa. Jinjina wa Allah akan irin ni'imomin da ya mana ya kasa wallahi. Allah ya ba mu ni'imomi da yawa wanda bai ba wa waɗanda ya fi so ba. Sai zama wannan jarabawa ce, anya ni'ima ce a gare mu. Ku dubi rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku dubi rayuwar waɗannan sahabban, ku dubi kuma rayuwa tamu ta yanzu. Su fa a wurinsu fa a ce kana da kaya biyu na ƙasa da na sama, to fa ka gama arziki. Wannan mutumin da ka ji na Jabir ba fa shi kaɗai haka yake ba, da yawan su faka suke sahabban nan. Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, hadisin yana cikin Sahih Bukhari, yake cewa na ga mutum sama da 70 cikin Ahlus suffa. Yanzu da nake baku labari kamar ina ganin su, ma minhum rajulun alaihi rida, ba wanda yake da riga ko mutum ɗaya riga, in ma izar wa in ma kisa, sai dai mutum a ce yana da zani na ƙasa kaɗai ko kuma yana da na yafawan sama kaɗai. Amma a ce mutum yana da guda biyu up and down, ya yafa kuma ya sake samun na sama, ya ce akwai za ka samu mutum 70 ba wanda yake da ko mutum ɗaya bai wanda yake da sama da ƙasa. Ya ce wa qad rabatu fi a'naqihim minha ma yablughu nisfa saqai, zaka samu sun ɗaɗɗaura a wuyansu abin da zai kai masa zuwa rabin ƙaurinsa ko kuma ya kai masa zuwa idon sawunsa. Wanda yake da wadata shi ne wanda zai sa mai tsayi wanda zai kai masa idon sawu. Ya ce amma fafa ya jima'uhu biyadihi, In yayi hakan fa ba mai faɗi ba ne, sai dai ya sa hannunsa sai ya riƙe, sai ya zama masa aninin da zai riƙe karahata an tura auratuhu, in baka ba in ya sake za a ga al'aurarsa. Waɗannan Ahlus suffa su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda kun san abin da Allah ya ajiye muku, ya ce da za ku yi fatan har ku mutu kar Allah ya baku wani abu na wannan duniyar, ku jira abin da yake wurin Allah. Sun fifita rayuwar saboda suna hango da yaƙini sun yarda lahiran nan da gaske ne, don haka wannan duniyar kwata-kwata ba su sata a gaba ba. To haka suka koya wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kare yarda gare shi, ya ce mun zo mun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana baccin rana akan tabarma ta karamnu, tabarma irin ta kaba, zallanta ba shimfiɗi ko ɗaya a kai, ko kyalle ɗaya ba a ɗora ba, ya kwanta a kai kuma ba matashi, ya yi haka, tabarma ta kaba. Ku tuna da yadda tabarmar kaba take. Ya yi baccinsa. Faƙama wa ƙad athara fi jambihi. Annabi sallallahu yana tashi saboda kyan jikinsa, duk jikinsa ya yi raɗa-raɗa ta inda ya kwanta. Zane-zane zanen tabarma duk kana gani akan kumatunsa, akan kafaɗarsa, akan gefe da gefen hannunsa. Ai akan gefen hannunsa. Abdullahi ibn Mas'ud sai ya ce ya Rasulullah, law ittakhadna laka wita'an, ya Rasulullah mu ka maka shimfiɗi mana, kar ka riƙa kwanciya akai, ba maka tifa ba. Wita shine dan zanin da a kawo maka dan bed sheet mana, dan shimfiɗa akai saboda kar ya rinka yin zane. Ya Rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mali wa mali duniya, shi ni ina ruwana da wannan duniyar, ku raba ni da wannan duniyar, me sai an mun shimfiɗi akan tabarma ni kuwa? Ma ana fi duniya illa karakibin. Yace ni fa a duniyar nan da kuke gani ba kowa ba ne, tamkar a ce mutum matafiyi ne da ya hawo kan abun hawansa, istazalla tahta shajara, sai dan tsaya zai huta a ƙarƙashin bishiya, sai ya sauka daga kan abun hawan, sun maraha, lokacin wucewansa yayi, wata raka ha sai ya tashi, sai hau kan abun hawansa sai ya wuce. Don haka wannan duniyar bata wuce mun mutumin da yake tafiya sai ya tsaya a gindin inuwa ya huta ya ci gaba ba. Wanda ya tsaya zai huta, zai saki dabbarsa ta tafi, zai kwance kayansa gaba ɗaya, zai ɗan tsaya ne yana ce ɗan jingina, zai dai dogon bacci. Ya ce to ni haka na ɗauki wannan duniya, an fito daga tafiya ne, an ɗan tsaya a ɗan huta, daga baya a ci gaba da tafiya. Don haka wanda ya tsaya zai huta, da inda ya fito da inda zai je sun fi tsayi akan ɗan tsaya wannan da ya yi. Rayuwar da aka yi kafin a haife ka ya fi yawa, rayuwar da za a yi bayan ka mutu ya fi yawa. Don haka ɗan na tsakiyan bai da bai ba komi ba ne, amma muke ɗaukan wannan duniyar ta yi yawa, mun manta da baya, mun manta da gaba. To wannan jin daɗin da muke ciki a yanzu duk ba laifi ba ne, amma shin muna gode wa Allah? Shin muna ji da gaske cewa Allah ya mana ni'ima mai yawa? Sahabbai ba a lokacin su ban an ce mutum yana da kaya up and down da zai sa, to fa ya zama fa abun kallo. Ana nuna shi, abokanka wani sai karɓi aro shi ma in zai yi tafiya. Ballantana a ce yana da biyu. Wannan wani abu ne na musamman a ce Allah ya maka a lokacin. Amma yanzu don Allah in tambaye ku, akwai wanda kayansa ɗaya ne bai da na sama ko bai da na ƙasa? Babu. Akwai wanda sama da ƙasan ƙwaya ɗaya ne? Akwai wanda biyu ne? Amma don Allah sau nawa ka tashi ka gode wa Allah cewa Allah ya baka sutura sama da wanda ya ba wa annabinsa? Annabi ya taɓa aikawa fa bai da kayan sawa, ya aika a bashi bashi. Mutum ya kawo kaya, gashi na ana ta budewa a dila, annabi ya aika a bashi bashi, kayansa ya ƙare, mutumin ya hana shi. Kuma manzon Allah bai ce Allah ya tsine maka ba. Haka ya bar shi, kayansa ne, ɗan kasuwa. Bai da kuɗin da zai saya. Kuma Shi manzon Allah ne, mutane duk suna kallon sa, yana so ya sa kaya mai ɗan kyau wanda baki za su zo ya karɓe su, bai da shi. Nana Aisha ta ce ya aika, shi kuma ya hana, ya ce ba zai bayar ba.